Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shine makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ɗebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina ga cutar kaina nake in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe ba zai ta yani in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita. Na ji gari yayi zafi kamar za na haukace, dama ba nan nake ba, kuka ne ido waye na zubowa, ban ce da na sani ba, amma ban san tunawa. Wata mafita nake nema, wata mafita da zan kama, wata mafita, wata mafita ban nema. Ina ga cutar kaina nake in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe ba zai ta yani in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je?
Zuciyata a rufe take da soyayyar mutum ɗaya, soyayyar da bata da tabbas.
Me yasa ba za ki nemi abin da yake da tabbas ɗin ba?
Ina fatan nan da ɗan wani lokaci hankalinka zai juyo ya karkato kaina. Ko da nan da shekara 10 ne zan iya jira.
Halima kenan. Ina ganin wannan ba dabara ba ce.
Ni a gurina wannan wata mafita ce, mafitar da za ta bani abin da nake so.
Allah ya sani, kuma ke ma kin sani zuciyata ba ta tare da ki. Kuma ina tsoron har alhakin azabtuwarki ya rataya a wuyana.
Da za a bani dama, duk wani laifi naka zan karɓa. In ma ya kama da hukunci, ni a hukunta ni.
Halima, na gode. Amma kuma ina tsoron gaya miki cewa daga yau ba ki sake ganina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na maka, Sadiq?
Ina son mu gane tabbas ɗin rayuwar da muke yi ne. Ba ta da wani amfani a gare mu. Domin kin sani na sani ba za mu taɓa yin soyayya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na maka, Sadiq?
Dakata. Ki haƙuri.
Kai direba. Zo, zo nan. Zo, zo. Me kake a nan?
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Ke lafiya? Me yake damun ki?
Ba komai mama, kawai ba na jin daɗi ne.
Ba kya jin daɗi, to me ya same ki?
Zazzaɓi ne kawai yake damuna.
Ai babu kuka cikin ɗabi'ar kin baki da lafiya.
Ba san kuka nake ba.
Baki san kuka kike ba?
Ba kuka nake ba, Umma.
Ba kuka kike ba?
Kawai zazzaɓi ne, zan shiga in huta.
Me kake a nan?
Ba komai, yallaɓai.
Me alaƙar ka da yarinyar nan da na ga ta shiga cikin gidan nan?
Ba komai, yallaɓai.
A haya ba komai. Ka ɗauko mota ka zo kana wa 'ya'yan mata ƙarya, haka kake yi dama?
Wallahi ba ƙarya nake ba. Ƙanwar mahaifiyata ce ta turo ni in kawo saƙo.
Da ita wannan yarinyar?
Eh.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Idan fa na samu labarin ba haka ba fa, ka san halina.
Babu komai. Ba komai.
Yarinyar da ta shiga gidan nan, na ga kuna maganganu ne, kuke tattaunawa ne?
Dama saƙon da aka bani ne shine nake gaya mata ta gaya mahaifiyarta.
Je ka to, zan neme ka.
Shikenan.
In kuma na tabbatar akwai wani abu, sai ranka ya ɓaci wallahi.
Ba komai ma, yallaɓai.
Iska
komai.
Kai, zo nan, zo na ka.
Ya aka yi?
Komai ya kusa zuwa ƙarshe.
Me kika yi?
Na ba da aikin a gano shi. Na ba wa Rahama kwangilar gano shi da kuma wane ne shi, sannan da alaƙarsa da yarinyar.
Kin tabbatar za ta iya?
Na tabbatar za ta iya.
Kamar yaushe?
Nan da ɗan lokaci kaɗan za ta gano shi, ta gano wane ne shi, sannan ta gano mana alaƙarsa da ita.
Kai, amma na ji daɗin wannan labarin. Sai dai kafin lokacin akwai wani abin da nake so.
Me kike so, Hajiya?
Lokacin da na ware mata na zaman lafiya da mijinta ya ƙare daga yau.
Me kika shirya, Hajiya?
Daga gobe ba za ta ƙara zaman lafiya ba. Daga gobe za ta kasance cikin rigima da bala'i da tashin hankali.
Ita da wa kenan, Hajiya?
Ita da mijinta.
To, amma ta yaya haka zai faru? Tana gidanta, mu ma muna namu gida.
Shi ne abin da nake so in gaya miki.
Amra, to. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. A'a. Kina zaune ke kaɗai a gida? Bismillahirrahmanirrahim. Ya na ga yanayin naki kaman babu annuri.
Ba na jin daɗi ne.
Ba ki da lafiya?
Zazzaɓi.
Amma ba ki gaya min ba? Bari in kira Magaji ya ƙoƙari ya zo.
A'a, ba sai ka kira kowa ba.
Saboda me?
Zan sha magani in kwanta, zai sauka.
To amma dai kin san inda nake kula da ke, ba zan so in zauna kina tare da ciwo ni kuma a gefe ina kallon ki haka ba. Amra?
To.
To yanzu kina nufin ƙyale ki kenan ko? In tafi? Amma dai ki san cewa ko da na tafin, ruhina yana nan tare da ke. Kin san wani abu kuwa? Wushiryan nan taki tana kwashe ni. Tana ɗiba na. Amma ba komai. Zan je. Shikenan, ki kula da kanki. Amma dai ki sha Panadol ɗin ko? Zan koma.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban baƙonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download ɗin A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shi ne tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ke muku ɗinki ne, Baba Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusan na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
'Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan lambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗu a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftan and Brothers, duniyar ɗinki.
Wata mafita.
Assalamu alaikum. Kawai da ɗan gajiya.
Ah, wai har ka dawo?
Wallahi na shigo yanzu, Umma.
Ka biya ta gidan nata?
Eh, na biya ta gidanta.
To ya ka same ta?
Wallahi tana cikin ƙoshin lafiya da farin ciki, Umma.
Alhamdulillah.
Ta so man tsaya ta mun abinci, amma na ki tsayawa gaskiya.
Amma da ka sani ka tsaya ta dafa maka kaci. Don shi ma zai ƙara sa ta farin cikin.
Eh, ba na so Alhaji ya san na je ne. Kuma idan na tsaya, mijinta zai zo ya same ni. Kuma idan ya same ni, ina da tabbacin za su yi magana da Alhaji.
Haka ne.
Amma Umma, na yi mamaki kuwa.
Mamakin me?
Yadda Amra lokaci ɗaya ta manta soyayyarta da Sadiq, ta amshi ƙaddaranta na aurenta da Alhaji Ashiru.
Ai Amir, kullum addu'a nake yi, ina kaiwa Allah kukana. Ka san kuma Allah maji roƙon bawansa ne. Saboda haka ba na mamaki abubuwan da suke faruwa a ƙarƙashinsa.
Gaskiya ne.
Amir, ina so za ka yi min wani aiki.
To, kuma wani irin aiki ne wannan?
Ina so ka yi ƙoƙari ka samo min wannan tsohon saurayin nata Sadiq.
Amma Umma, kin san fa ban taɓa ganin shi ba, kuma ban san inda yake ba. Ai ina ga wannan aikin Amra ce ko za ta yi faɗa mana inda yake.
Ba na so ta sani. Kai ne za ka yi ƙoƙari duk iyayen da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka samo min shi da iyayensa.
To shikenan, zan yi ƙoƙarin haka insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Faɗa min gaskiya, ina sauraron ki.
Kicin gaskiya na faɗa miki mama, babu wani abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Musbahu.
Hajiya, ina yini?
Lafiya lau.
Lafiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau. Ana sallama da Halima.
In ji wa?
In ji wani ne a mota.
Sai ka ce ba ta nan.
Kaga, tsaya. Me yasa zaki ce ba kya nan?
Mama, na san shi, wani nacacce ne kawai.
Shi ne sa ki kuka ɗazu kenan?
A'a.
Kaga, je ka ce tana zuwa, kaji?
To.
Wai me yasa kike haka ne? Ni da ke za mu ta zama a cikin gidan nan ne? Dole fa sai kin yi aure. Za mu ta zama a gidan ni da ke ne muna haɗa kafaɗa? Ai kin san ba zai yi ba ko? Saboda tashi zaki je ki shirya, je ki same shi.
Na masoyi ya shiga ne?
Yana can yana ta yaƙe-yaƙe domin tabbatar da soyayyarki ba ta yi rawa ba.
A ina?
Idan na zo zan baki labari.
Da fatan dai babu matsala.
Babu wata matsala.
Amma yau ka bar ni da kewanka, gaskiya ka daɗe.
Ina kan hanya zuwa gare ki, rabin rayuwata.
Au, rabi ce ma?
Na mallaka miki duka rayuwata. Ke kika ce kin damun da rabi, ko kin manta ne?
Au, na manta fa, kai ma da na baka duka ka dawo min da rabi.
Eh.
Tsakaninka da Allah ka taho ko baka taho ba?
Wallahi na taho, da gaske nake.
Me kake so in tare ka da shi?
Au, akwai abin da ya fi ki ne dama?
Ni kan ai taka ce har abada.
Duk abin da kika san zai faranta mijinki rai, ina tare da shi.
Shikenan mijina, sai ka iso.
Ina ga cutar kaina nake, in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe, ba zai taya ni in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je?
Mafita, wata mafita.
A ranke daɗe. To, ranke daɗe. Kwata-kwata ni ban san me ɓata Gimbiya tare ba.
Kai ne.
Ni kuma? Subhanallahi. Ai ko ba zan taɓa yafe wa kaina ba a ce in zama sanadiyar ɓatawa wacce zuciyata take so rai ba. Yanzu dai abin dan Allah ki haƙuri ki faɗa min mene miki ba daidai ba.
Cewa da kai kana sona.
To amma ni a iya sani na duk mutumin da ya ce yana son ka Halima, ai ya gama maka komai.
Soyayyar ka tension ce a gurina. Yanzu haka ina cikin damuwa don na rasa wanda nake so. Kai kuma kana ƙara cuso kanka cikin rayuwata. Hakan kuma yana jawo min tension a gidanmu.
Wanda kike so?
Ƙwarai da gaske. Yanzu ma ya bar gurin nan. Duk da ya ɓata min rai, amma ganinsa ya faranta wa zuciyana. Kada ka ce na yaudare ka nan gaba. Shi yasa nake faɗa maka gaskiya.
A wanda ya bar gurin nan yanzu shi kike so?
Eh.
Wata mafita.
To.
Wata mafita. Wata mafita.
Shikenan, na barki lafiya. Babu komai.
Na ji gari yayi zafi kamar za na haukace, kama ba nan nake ba, kuka ne ido, waye na zubowa, ban ce da na sani ba, amma ban san tunawa. Wata mafita nake nema, wata mafita da zan kama. Wata
Wallahi tun ɗazu nake addu'a Allah ya kawo min kai.
A'a, lafiya kuwa?
Wallahi yunwa nake ji. Kuma na san kai kaɗai ne kake samo min ɗan wani abu da nake ɗan taɓa a gidan nan.
Ka gani ma dai ake na hakan yi cefane.
Eh, alhajin ai ya zo bai daɗe da fita ba ma.
To. To shikenan dai, bari in je ciki.
Allah ya sa ka samu mana wani abu. Kai ƙoƙarta da Allah wanda za mu ɗan taɓa. Ka san ni naka ne.
Kar ka damu. Ni ma yunwa nake ji yanzu haka. Bari dai in shiga in fito.
Ina ji da kai, godiya nake.
To sai na fito. To shikenan.
Kun fito?
A fito. Wanka ya fito.
Allah ko?
Irin wannan kyau haka?
Allah ko? Ina ne gidan?
Mu je.
Ok, to. Mu je.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wata mafita.
Ke ji. Yaya dai?
Zuciyata tana ta azazzala akan wata magana da ka faɗa min.
Wace magana ce ma?
Kana ta fafutukar kare soyayyar mu ko me? Na tambaye ka, ka ce in ka dawo za ka faɗa min. Ka faɗa min menene, ina cikin fargaba.
Ki kwantar da hankalinki. Dan ni naki ne ke kaɗai.
Haka ne, amma hankalina ya kwanta. Amma me?
Dama akwai wata yarinya ne sunanta Halima. To kuma mahaifiyata tana son ta haɗa ni aure da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana ce?
Kwantar da hankalinki. Kin ga, ba zan taɓa yarda da wata mace a duniyan nan ba in ba ke ba.
Ka san ba haka muka yi da kai ba, me yasa za ka yarda?
Na je har gidansu, na yi mata kashedin cewa ni na wata ne. Sannan na faɗa mata cewa ba za ta sake gani na ba har abada.
Ka tabbata?
Haba Amra, wannan halaccin da kika yi min shi kaɗai ya isa. Ko da ba soyayya, shi kaɗai ya isa da duk abin da kike so na miki, in miki shi.
Har yanzu gabana faɗuwa yake.
To ai na faɗa miki ne domin ki samu tabbacin cewa ni naki ne har abada.
Bana fata wani abu ya shiga tsakaninmu.
Babu wani abu da zai shiga tsakaninmu. Ina jin yunwa matata.
Me kake so a dafa maka?
Samu dai abu haka mai ɗan sauƙi, mai daɗi kuma.
To shikenan, amma tare za mu yi girkin.
To, ni.
To shikenan, ɗauko wancan ka kawo mu.
Ya Ubangiji Allah ka sa yarinyar nan ta amince da mai gida. Allah ya sa ta amince in hau sabon babur ɗina in shana. Kai Allah, Allah ya sa ka amince. Kai ne na samu babur ɗin nan ni buƙata ta gaba ɗaya ta gama biya. Alhamdulillah. Ah, sai mai gida. Sai mai gida. Ah, Allah ya kirte mai ka ranka ya daɗe, Allah ya biya buƙata. Allah ya sa dai na ci babur ranka ya daɗe.
Baka ci ba wallahi Haruna.
Wannan wace irin mace ce mara tausayin marayu? Bata amince ba kake nufi ranka ya daɗe?
Bata amince ba, ka tara gaban da kwai rabo sai Allah ya sa a dace, amma dai yanzu ba a samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan kai, amma wannan kowa ce ba ta da imani. Na tsara yana babur ɗin nan zan ɗan dinga fita cila. Wallahi har na tsara inda zan dinga zuwa da babur ɗin nan. Kai, inna lillahi wa inna. Na shiga cikin matsi.
Haba.
Ranki ya daɗe.
Kaman baka nan?
Sannu da
Sannu.
Amma ranki ya daɗe, da kin sani ai kin shigo da motar ciki.
Tsoro kake a ɗauke ta?
A wai saboda yara da kuma rana.
Ha, kar ka damu. Ni ce na ce ta bata a waje saboda ba na son shige da fice.
To girman ki ne ai ranki ya daɗe. Allah ƙara lafiya.
Assalamu. Ah, ah, ah. Zauna mana, haba Rahama. To, 'yar amarya. Salamu alaikum.
Kamar fa sallama nake ji ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kilima ce. Ina zuwa. A'a, ko ba kowa ne?
Ne a gidan to. A anya kuwa, ai da mai gadi ya gaya mana.
To maybe ko tana bacci ne.
A'a.
Wa alaikum assalam. Sannun ku da zuwa.
Yauwa, sannu. Mun miki ba zata ko?
A nan ma gidanku ne ai.
Haka ne.
Sannu fa.
Yawa, sannu.
Wannan ƙawata ce, sunanta Rama.
Allah sarki. Yawa, sannu, lafiya ƙalau.
Me yake dafa mana ne? Wallahi yunwa muke ji.
Yanzu dai zan ɗaura, an kawo kayan abincin ne, direba ma yana ciki yana ajiyewa a store.
Ki ce za mu rasu.
Ah, suka ce da yunwa ko kwana?
Ai kuwa.
Hajiya, shigar da sauran kayan.
Na'am. Eh, shigan mun da shi ciki.
To, sannunku.
Oh. Bari na sallame shi.
Okay.
Ke, kamar fa na san guy ɗin nan.
Haba, a ina?
Bari na yi tunani.
Yanzu za ka iya tafiya.
Ban san hikimar sake dawo ta ba. Da na yi zama na astokin gada shi kenan.
Yanzu an kori duk wani zargi, idan baka fita ba akwai matsala.
Inda shi kenan kawai in je?
Eh, ka je kawai.
Kin ji wai yana ciki.
To ni ma abin da nake tunani, me yake yi a kicin? Ko da ke ta ce kaya je ya ajiye ko?
Ai ni na gaji in gaya miki.
Yunwan ce ko?
Sosai ba. A'a.
Kamar na san ka.
Ni?
Kwarai ma kuwa.
A ina? Kai, gaskiya ba ni ba ne.
A kawo shi.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Lafiya.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina kuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Ina ga cutar kaina nake, in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe, ba zai ta yani in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita.
Ji gari yayi zafi kamar zana haukace, dama ba nan nake ba, kuka ne ido waye na zubowa, ban ce da na sani ba. Ina ga cutar kaina nake, in har ban na kara ba, ba inda zan samu in riƙe, ba zai ta yani in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita. Na ji gari yayi zafi kamar zana haukace, dama ba nan nake ba, kuka ne ido waye na zubowa, ban ce da na sani ba.